Ka san cewa su Baffa Bichi da suka to su Kawu Sumaila ba ƙaramin alkhairi ne ranar rufin asirin Ganduje ce ta zo ba? Kuma yanzu dan Allah dan Annabi zan tambaye ka, nawa Ganduje ya bai wannan sakataren ya faɗa? Wannan sakataren zai musu ƙarya?
Wato gaskiya Baba Ganduje ta fito.
Gaskiya ai fara fitowa ta yi. Ai Ganduje sai an yi bikin wanke shi da kankara kalkala a ƙasar nan.
Amma wa Malam Nasiru El Rufai almari ne a fagen siyasa, in ya lissafa ta ba ta faɗuwa ƙasa.
Kuma almuri ne a fagen asara, in ya lissafa ta baya dawo da ita gida. Ka san dalili?
A'a.
Inda duk za a je a dawo, wallahi lissafin asara yake a yau, shi dai ba na gobe ba. Da Allah ya tara masa ba wayansa ne Allah ya sa ya tara masa ba ko?
Dan hakin da kare na fushi ke tsoka nema ido.
Da Isa amma baya cewa nan na zube kana waye ya ɗauka, uban da ya ɗauka ya ci kaza kazansa.
Kai na baba.
Ai sa yi ma bai fara kai duka a titi ba. Sai ka je ka shirya da tela kawai don ka zauna lafiya.
Eh?
Kar ka je ka dinga zaune cikin yara ana mai magani mai na gani dan baki, mai na gani dan baki.
Na baba, na baba, duniya almara.
Ko muna so ko ba ma so, muna ji muna gani, wannan Allah eh yayi, wanda bai ba bai yi shi ba kuma ba zai yi shi ba, ruwan Allah.
Garba Kore Dawakin Kudu ya nanata tare da cewa kada a manta, har mata na gida da mutane na mota, ta tabbata kowa Tinubu zai sake zaɓa a zaɓen da ke tafi. Domin ya zuwa yanzu ya saita fasalin ƙasa, har na ƙasa sun san an samu sawaba. Sassauci da sauƙi na sauka da sannu a wannan ƙasa. Wanda Garba Kore dai ya fara da jawabin gwamnan jihar Kebbi da Tanasir Ƙauren Gwandu, wanda ya ce yana nan a cikin APC, saɓani da zargin da ake cewa zai tsallaka tafiyarsa a Tiku.
Ai wannan gwamna na Kebbi shi za mu fara sawa albarka, Kabiru.
Wato da Tanasir Ƙauren Gwandu.
Nasiru Ƙauren Gwandu, ka san jiya mun yi magana da kai, mun yi magana akan Mai Mala, kuma muka yi magana da misali a kansa cewa shi ya fara taron tazarce ko?
So sai ma kuwa.
To yanzu kaga yau ma zagi yayi, yace duk wanda ya sake magana raba shi da APC ko wane ne, gashi gashi da sauransu ko?
Allah ya isa da yafe masa ba.
To wannan kunduma kunduman zagi ai kaga an bata man rai da yawa. To mutane, duk mai hankali fa ba zai yarda gidan da yake ci da wuta ya ɗau gidansa ya kalau da shi ya fita daga ciki ya tafi gidan da yake ci da wuta ba.
To fa.
Ai ba zai yiwu ba. Bahaushe ya wata kalma ya ce da sabon gini gwara ka yaɓe ka tada ginin ka. Idan har rayuwa ta kai matsayin da kai zaka lalata gidan da kake ciki ka gina wani bai kai rabin wanda kake ciki ba.
To ko dai sun gano cewa hakan ba zai ruwa ba ne suka koma da baya.
Wannan ai ba kaga kar ka zalunce su. Ai musu kyakkyawan zato, abin da ka gani na zahiri ka dinga labari a kansa, ba ruwanka da badili.
To ai ba za ka bar jita jita ba tunda ita ma tana da romo.
To ba jita jitan ce ta sa ya fito ba ya kare yanzu ya ce Allah wadai da masu wancan zance? Idan wani mutum ya ci ya koshi a inuwar a rumfan mai shayi ya kirgo zancensa ya ɗirka mutanen duniya, ya ce shugabanni suna sata ko shugabanni sun ce za su yi kaza, shugaba ɗaya daga ciki ji ce Allah wadai da wannan zance, ba mu san zancen ba. To me kake so kuma yi maka?
Ba ka tsammanin watakila ko suna kalla an sauɗa tafarki.
Su waɗancan mutane na Kaduna, guntu na Kaduna mai shirin kwacen ƙasa. Ina so in gaya maka ba shi da aiki ban da propaganda ya haɗo na haka yake gaya shugabannin ma suke musu wayo. Ai za mu kada Tinubu, mun gama komai, Buhari yana mana addu'a, yana goyon bayan mu. Kun ga mun zauna da wani ma za ku ji wani ya to muna da gwamnoni kaza za su baro su. Kai da kake kai kullum ta Allah rigar ka a yage, sai ka je ka shirya da tela kawai don ka zauna lafiya. Kar ka je ka dinga zaune cikin yara ana mai magani mai na gani dan baki, mai na gani dan baki.
Na baba, na baba, duniya almara.
Ko muna so ko ba ma so, muna ji muna gani, wannan Allah eh yayi, wanda bai ba bai yi shi ba kuma ba zai yi shi ba, ruwan Allah.
To da kake wannan maganar, kwai Hajiya Sa'adatu Dogon Bauchi daga jihar Bauchi, jigo a cikin APC.
Hajiya Sa'adatu Dogon Bauchi ta yi magana a kansa yan rafa yayi ko?
Ta ce wai suna ɓata kuɗaɗensu da lokaci wajen kiran mutane a shigo jam'iyyar SDP mai doki.
Ban yi misali ba a kwanaki na ce wannan harkar tasu daidai take da wayan ɗan caca? Har ma ka tambaya ka ce a wayan ɗan caca ne ce ana cinye shi ina zaton zai rama?
So sai ma kuwa.
Sai an gama kuma ya ce ba komai, Allah ya kai mu gobe. Ai kaga ita wannan mata kaga hankalin maza ne da ita.
To fa.
Dan isa ake so in babban mace ta girma ka dinga shawara da ita, tana da amfani.
To.
Duk maganan nan da ta faɗa yau da duk mai tunani a cikin su yau zaka ga jikinsa ya mutu, ba zai kuma zancen SDP ba.
Kai za su ce zancen mata ne, barci da shi tatsuniya ce.
Da kana ɓata lokacinka na su sun san abin da nake nufi, ai na ba su misali mai kyau. Ina so in tabbatar maka kowanne mutum yana kallon abin da zai je ya dawo. Ko rayuwa da ka ganta da kallo ba a san wa za shi gobe ai ko mun sani.
Ina.
Amma shi a zahiri abin da kake kallo ai a kansa kake hukunci ko?
Amma wa Malam Nasiru El Rufai almari ne a fagen siyasa, in ya lissafa ta ba ta faɗuwa ƙasa.
Kuma almuri ne a fagen asara, in ya lissafa ta baya dawo da ita gida. Ka san dalili?
A'a.
Inda duk za a je a dawo, wallahi lissafin asara yake a yau, shi dai ba na gobe ba. Da Allah ya tara masa ba wayansa ne Allah ya sa ya tara masa ba ko?
Dan hakin da kare na fushi ke tsoka nema ido.
Eh, kuma garin kallon dan hakin da kare na ya tsoka nema ido, ƙarshe maka halaka ka bar shi a raye, ba yadda za ka yi, Allah ya riga ya yi shi.
Ba ku da fargaba.
Bai na wargaba a ciki, duk mai ba yana cikin wargaba ba ne, Kabiru.
Yana fa da bama ga tarko ga samandagar ga sanda, hanya huɗu zai haɗa muku.
To iso ko sai da yayin ma beran zai zo, sai ya ga yayin ma yake ko.
Kai da baba, kai da baba.
Bera zai yawo a sarari ne, zai yaya a sarari ne, ba munafiki ba ne sai ya shiga dungu. To. Ba sai an ban ma yayin ba ma zai yayin ma zai barna ba.
Su gama kullun su, kun gama da su kenan.
Kaga APC tana da sanitation, tana da ƙungiyoyin aikin gayya, tana da ƙungiyoyin malamai, tana da ƙungiyoyin 'yan siyasa, tana da manyan matasa, tana da mata da maza, tana da masu kaga duk wanda kake nema a APC akwai shi, inda dan siyasa ne ko wani mai ba da gudunmuwa a musulunci a duniya, kowane ne muna da shi. Shi da yake
Ai El Rufa'in ne an ce an masa butulci, irin bautar da ya ce arewa babu manya, ya ce mulki a mai da shi ko da aka kafa gwamnatin nan aka hana shi. Kaga yanzu tunda an masa butulci, mutane da yawa za su yi mai rakiya domin ya sakayya.
To yanzu shi in butulci ne, ba shi ya fara ya mutanen Kaduna ba? Shi ya fara yawa mutanen ƙasar nan duk wani abu da ake kira butulci. Ai ya sa amma an butulci aka yi ma APC, bare ma ba butulci aka yi masa ba.
Daga yin rusau a Abuja, daga yin rusau a Kaduna da kokoran malamai, shi ne laifinsa.
Kai ka Raina wannan, ka je ka tambayi mutum nawa ne suka haukace a Kaduna akan rumfunan kasuwa da na gidaje.
Suka dai hau bishiyar kace, ba wanda ya haukace, na san dai sun hau bishiyar kace.
Isa ma bai fara kirgen bola ba, da Isa amma baya cewa nan na zube kana waye ya ɗauka, uban da ya ɗauka ya ci kaza kaza sa.
Kai na baba.
Ai sa yi ma bai fara kai duka a titi ba. Ai wallahi wallahi kyauta masa yi, mutum nawa ya jefa jeji? Ka taba ji mutum yayi abu ba imar ba?
Suka dai jefa kansa rashin yadda da kaddara.
Ni wanda ma suka fi bani haushi wallahi masu bin sa. Za mu je mu haɗaka da El Rufa'i. Da kana ina yazo?
To ai mutum ne ba cin amana, an mai shaidar gaskiya.
A ƙwarai kuwa, ba shin amana ba cin ai yan Kaduna za a tambaya wannan, ba Garba ko Rabo ko Tinubu ba.
To ni ma ai daga can na fito.
Ka daga Kaduna ka fito?
A ina da dangi a can.
To ka je ka hira da su, su faɗi gaskiya ka sa saboda Allah kai ma.
Eh?
Eh, za ka ji kiɗan da karatun, ba ruwa mu da wannan.
To na ka turo min jawabin tsohon sakataren gwamnatin jiha.
Eh.
Da muka dawo ƙarfi da yaji, shakan mutuwa aka yi mana har muka tafi, saboda aini tarbiyyata, zubina da aƙidata kwata-kwata ba ɗaya take da Kwankwaso ba. Amma saboda shakan mutuwa da aka yi mana a gidanmu, muka rasa yadda za mu kan dole a kaddara ce kurin ta sa muka je muka haɗu da Kwankwaso. Amma layin ba ɗaya ba ne ba kwata-kwata. Mu jama'a muka saka a gaba, su kuma aljihunan su suka saka a gaba.
Gaskiya.
Ai lokacin da za a yi magana ma bai yi ba. Idan magana za a yi, muka yi magana, ai akwai maganganun da muka yi su, wala duk inda suka fita titi sai an yi musu intifada. Wallahi akwai maganganun da muka yi sai an yi musu intifada. Kun san dai intifada, in dai muka yi maganganu sai an yi musu intifada. Saboda haka lokacin magana bai yi ba. Amma yanzu dai kun zo, na ji daɗi matuƙa. Mu kulla amana, mu rungumi juna tsakani da Allah, mu yi wannan yaƙi.
Ai kaga duk tsohon da yake ɗaukar shawara, wallahi ba ganin sa tsoho kawai, wallahi sai ya wayi gari yana kuka, tsohon nan yara su ne dariya.
Subhanallah.
Bar ganin ka tsufa, shekarunka sun kai matsayin da kai ka yarda da kanka, ka isa da kanka, kai kai ne dan kanka, ba mai gaya maka, ba mai baka shawara, ba mai saka, ba mai hana ka. Ko yaƙi ne ya taso, ba mai taya ka sai yara. Ai ka san kai ma daga nan ka kari.
Ka san abin da ya ce, mun zargi Ganduje a shekaru 8 da aikata ta'annati da barna.
Yanzu ita wannan magana baka san yadda ta dosa ba ne?
Ya ce amma abin da aka aikata a gwamnatin Abba Gida Gida a shekaru 2 ya fi shekarun 8 na Ganduje. Ya kuma ce na Ganduje zargi ne, amma wannan fa zahiri ne, yana da shaida a hannu.
Wai baka ji abin da Bahaushe ya ce ba ne, rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya?
To fa.
Baka san cewa su Baffa Bichi da suka to su Kawu su Maila ba ƙaramin alkhairi ne ranar rufin asirin Ganduje ce ta zo ba?
To.
Kuma yanzu dan Allah dan Annabi zan tambaye ka, nawa Ganduje ya bai wannan sakataren ya faɗa? Wannan sakataren zai musu ƙarya ne?
Ina.
Sannan ƙara tambayar ka abu na biyu, sakataren nan talaka ne? Da kuɗinsa aka ci zaɓe, da kuɗinsa aka kafa gwamnatin nan. Ka saurari wani abu Kabiru, ka yi haƙuri mu gaya ma wata magana.
To.
Ranar wanka ai ba a ƙarya.
Ba kuma a ɓoyen cibi.
Ranar wanka kuma ba a ɓoye cibiya ko?
Naka naka ne dan uwa rabin jiki, ko ya ci nama ba zai iya tauna kashin ba.
Kabiru, ba wanda zai wanke Ganduje sai Allah. Ranar wanke Ganduje ta zo. Baffa Bichi, Allah ya saka maka da alkhairi. Mu da man a rayuwar ba mu san inda Ganduje ya je ya saci kayan wani ba.
Gaskiya.
Amma dai su ko ba komai ga abubuwa nan suna gudana, kuma ko shi bai faɗa haka ba, ai Abba ya fara faɗa. Ya ce nonsense, ya ce kuma an sace kaza. Ko jiya a rahoton mu yayi korafi akan miliyan 25 na albashi. To ka ji mutum, to dan Allah ka tara ɗirka ɗirkan barayi a gwamnati, kowa ya zo barawo, kowa ya zo barawo ne. Gwamnan nan yana iya ƙoƙarin sa yana tarewa. Ai Baffa Bichi da ya fita imani ne. Ai fidda shi ma nasara ce cewa Allah kar ya kona ka.
Eh?
Kuma Baffa Bichi bari fara faɗa mu ji tukunna. Ai su Kawo sun fara magana, baka ji abin da Abdullahi Sani Rogo
Za mu je na, ai shi ma yayi jawabi. Kai ka yadda cewa abin da aka a shekaru 2n ya fi na Ganduje, tun da ya ce na Ganduje zargi ne ma ba shaida.
Ni an yi da ni ne? Ni an yi da ni ne? Na gani ne?
Ni in na ba da labari, ai labari na labarin ƙarya ne in ba wani ne ya ban labari ya rantse kamar shi Baffa Bichi yanzu da ya rantse shine sakataren gwamnati, shine na uku a gwamnatin Abba Gida Gida ba.
Shi ma ba zafin an kore shi ba ne kuma.
Akwai wannan sai kare to laifi ne in ya ji zafi ya faɗi gaskiya. Mutum nawa ne zai kisan kai da kansa ya tafi police ya ce wani fani na kashe shi, a daina neman kowa? To ba gashi nan ba ana ta tura a waya yana cewa na kashe mutum na kasa bacci.
Ya ce kawai sai dai jirrum ya faɗi ƙasa.
Nan muke magana da kai nace ka kiyaye alhakin ɗan adam. Komai za ka yi tsakaninka da Ubangiji, in ka tuba sai ya yafe maka, Kabiru.
Wato gaskiya Baba Ganduje ta fito.
Gaskiya ai fara fitowa ta yi. Ai Ganduje sai an yi bikin wanke shi da kankara kalkala a ƙasar nan.
Sai an yi bikin wanke shi da kankara.
Sai an yi bikin wanke Ganduje da turare da kankara a ƙasar nan. Sai
ka koma daga nan haɗa mai da kararrafa.
Wallahi talla sai mun yi bikin Ganduje. Ai ba mukiya ne za su wanke shi ba, masoya ne za su wanke shi.
To.
Kai da baka faɗa kai har abada sai ka ɗauko wata tsiya ka kawo cikin taro.
Kai na Kai na baba, kai na baba.
ba ka rabo da rikici. Menene kin kuma wani abin tsiya? Ganduje yayi free, Ganduje yayi nasara tun ba a je lahira ba. Ga mutane nan suna ba da shaida.
Ai ka san da kankara da karar dan wane da dan gane kamar zuma ne da rina.
To kankara za mu sa mu wanke shi da ruwan sanyi, mu ƙara man madara, mu kwara mu mata yan inda za ba za mu je guru maharaja ba, amma za mu je guru guru.
Ita ma fa dangin azaba ce kankaran nan.
Eh, wannan wani abu ne da kake lissafi, mutane sun gane abin da Garba Kore yake nufi. Kakal za mu yi Ganduje wanka.
Na baba, na baba.
Mun gyara kayan mu, muna godiya ga shi.
Na baba, duniya almara. Eh, Abdullahi Sani Rogo.
To ga zancen sa na shi ma na tura maka.
Ya ce wai sai da suka yadda za su koma jam'iyyar APC aka taushe kujerar Gawuna da Garo, sannan aka ba su mulkin a Kano.
Kabiru, ko satin nan na shirya da wani babba a Abuja.
Na'am.
Na ce masa kai babba ne, iyaye ne ku haƙura Kano mu zauna lafiya. Ya ce da ni kai Garba, da yake ba Fulatani ne. Ya ce kai Garba, na ce na. Ya ce mutanen nan sun ci amanan mu. Tsakanin mu da su abin da suka yi mana ba za mu yafe musu ba har lahira. Ka je ka yi haƙuri. Na ce to Allah ya ba da haƙuri, ranka daɗe.
Ka tambaye shi?
Ya gaya min, ba so ɗaya taɓa gaya min ba, ya ce alƙawari muke da su ba za su yi kaza ba, ba za su yi kaza ba, kuma za su yi kaza. Duk suka je suka take alƙawarin saboda girman kai, sun gaba da wani jagora mai girman kai ya hana su. Kuma jagoran nan kullum ta Allah, Allah ya sani yana da tarin masoya, amma kullum asarar su yake yi. Yau in ya raini 10, shi ainihin mai kiwo so ake in kai garki a samu uwar garki, a samu uban garki a ciki. Amma har abada in kai kiwo duk wanda ta balaga sai ka sayar. To a ina za a haihu? Duk wanda ta balaga sai ka sayar. Shi dai ka gan shi nan, duk wanda ya ɗauko a siyasa ya gina shi ya fara wayo sai ya koma miki saboda zai take shi. Kai mota ba ko wanda zai da take shi ba.
To na kawo ƙarfi ya fi ka girme ne kuma ya nuna muku ƙwarewar siyasa ai.
Ai wannan ba hujja bace Kabiru, ƙarya ce. Duk wannan ba dalili ba ne. Mu abin da muka yarda da shi a rayuwa ta duniya, ko ai dogara da Allah, tsaya kan gaskiya da amana. Idan gidanka ka shirya gaskiya ba mai guduwa. Kuma duk mutumin da ka same shi ya auri mace 50, to ta 51 ba ta da hankali.
Eh?
Eh, ƙwarai kuwa.
Saboda me?
Sa to a koro 50 ke ubanki ne zai zauna da ke?
Kai na baba, kai na baba.
Hujjar da zai zauna da ke. To kaga Kabiru, ko guda 20 ka aura ya kamata ta 21 ta kiyaye ka.
To fa.
Eh, wannan rayuwa ba ƙarya ba ce, rayuwa gaskiya ce. Kowa ya ta sai ya ganta.
Ga farashin shinkafa ma kuma yana ƙara dirowa ƙasa.
To ai kaga da farashin shinkafa da farka Tinubu fa sai kaga ni na faɗa na kuma faɗa, kuma ɗan Najeriya ya kuma jina da kyau. Idan Tinubu ba daidai ba ya fito ya soke shi. Idan Tinubu ya daidai mu fito mu yaba masa. Mu ma in yi ba daidai ba za mu soke shi, kuma muna yarda da Allah ne da imanin mu akan abin da muka zo muka shuka, kuma shi za mu girba. Ba wanda zai shuka maka masara ya je ya girbi gero, babu shi. To idan ka lura da abin da muke yanzu a Najeriya ta yanzu da yadda dala ta sun koyo duk lalacewa, buhun 90,000, 100,000 da wani abu, yanzu ya koma 50,000 da wani abu. Me za mu ce ban da godiya? Idan muna tafiya a haka sai mun cimma nasara. Kuma duk mai hankali yana gefe yana kallon mu. Na faɗa ko program ɗin da muka yi da kai jiya, na faɗa na ce ɗan Najeriya fa mai hankali ne. Duk wani abin da muke da propaganda da ake muna suna kallon mu, suna jin mu. Idan muna kan daidai sun sani, idan ma bijirewa za mu su bijire mana sun sani.
Amma fa yana da wuya 'yan Najeriya su kare muku rake. Ai daga lokacin da kuka ce subsidy has gone, kuka jefa mutane a cikin tsadar fetur, suka aje motocin su, kai zai wala su kare rake ku fa.
Kafin ka fahimci mutum sai kai ma uzuri. Yanzu kaga wannan maganar da kake, in ka tsallaka Najeriya, daga Najeriya in ka tsallaka Nijar, kamar Chad, ba su ne makota ba?
To daman ko ai gidansa ya sani ko?
Kowanne mai lita ya haura 2,000. Daman ba su suke cin gajiyar wannan subsidy din ba?
To a har yanzu 'yan Najeriya sun ce ba su gani a ƙasa ba.
An Najeriya fa kala uku ne, kala biyu ne.
To.
Ka gani akwai mai komai wuya muna Allah wadai, komai wuya muna, komai daɗi muna Allah wadai, komai wuya muna Allah wadai. Ka gane ba za ka gane shi ba.
To.
Saboda shi matsalarsa daga cikin gidansa take, daga gidansa yake fito da ita. In ya fito titi zai ɗauka duk duniya shugabanni ne suka dora ya ciki, kuma ya baro ta ne tun a gida. Ya faɗa da iyaye, ya faɗa da iyali, ya cuci iyaye, ya cuci iyali, ya cuci makota, ya cuci abokai. Ko ba haka ba ne?
Subhanallahi.
To ta ya zaka ga daidai, ta ya zaka ga haske? Kullum kuma in ya sha wuya ya ce shugaba ne ya ja ma bala'i. Shugaba ne zai zo ya kawo maka abinci? Ubangiji ma da ya halicce ka, ka taba ganin sa ne? Ai roƙonsa kake baka ko?